Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ba da zakka. Sanin menene idan mutum ya mallaka ya kai gare shi, sanin yaushe ne idan kuɗi ko dukiya ta kai, sanin ya za a yi a karkasa ya me, duk wannan ƙarin bayanin yana cikin me? Sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu yakan zo a cikin Alƙur'ani a faɗaɗe, a gan shi mai ma'ana mai faɗi, sunna sai ta zo sai ta taƙaita iya inda Alƙur'anin yake nufi da wannan hukunci ya hau. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn. Allah ya ba da ƙa'ida na yanda za a yi rabon gado, ya ce a ɗauki kaso biyu a ba ma wa namiji, a ba ma wa mace kaso ɗaya. Ma'ana kasan mace biyu shine kasan namiji ɗaya na ‘ya'ya. To wane ne shi wanda ya san cewa idan ɗa wanda ba musulmi ba ne ba zai ci gado ba? A sunna aka samu wannan bayani. Dukka waɗannan yana ƙara fasalta mana irin yanda sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take zamantuwa ta fayyace abin da yake a cikin Alƙur'ani. Allah da ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun Hakim. A yanke hannun wanda yayi sata, mace ko namiji, saboda sakamakon abin da suka aikata. Waye san adadin abin da in sun yi satar za a yanke hannunsu saboda shi? Waye san iya ina za a yanke a hannun, wace gaba za a cire a hannun? Duka sai a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai wani lokaci sunna takan zo da sabon hukunci wanda bai zo a cikin Alƙur'ani mai girma ba, domin takan ba da ƙananu ƙananun abubuwa na yau da gobe wanda suka fi shiga cikin rayuwar ɗan adam, wanda ta iya yiwuwa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama akai kai tsaye sai Allah ya sauka mishi da wahayin da ba Qur'ani ba, kai tsaye ya faɗi abin da ake nufi. To da wannan sai mu gane cewa ashe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama masdari ce daga cikin masadir na tashri' a wannan addini namu mai tsarki, addinin musulunci. Da haka sunna da Alƙur'ani suna tafa ne kafaɗa da kafaɗa da juna. Ba wani wanda zai bugi ƙirji ya ce ni yau zan yi addini babu sunnar Manzon Allah, ba zai yiwu ba, domin ba zai iya ba, shi ma kuma ya san ƙarya yake. Domin in ya riƙe Alƙur'ani zalla ba zai kai ga inda yake so ya kai ba. Kuma a cikin Alƙur'anin dai ya ƙaryata kansa da kansa, domin bai bi Alƙur'anin ba, tunda Alƙur'anin ne ya fara umarni da abi maganganu da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din yayi umarni. Da sanin irin wannan ma'anoni ko irin wannan rawa da sunna take takawa, addini bai tsaya haka nan ba, sai ya kwaɗaitar da mutane ko ya kwaɗaitar da musulmi zuwa ga su isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya inganta daga Sahih Bukhari inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ballighu anni walau aya wa hadithu an bani Isra'ila wala haraj. Ashe kenan annabi yana so a isar da saƙonsa, ba wai kawai in ji in kimshe ni kaɗai, ni da na sani ni ta shafa ba, yana so me a isar da saƙonsa. Har yayi addu'a ta musamman ga waɗanda suka kasance sun mayar da aikinsu da ɗabi'arsu isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin al'umma. Naddara Allahu mar'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha farubba muballighin aw min sami'. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a na cewa Allah ya haskaka fuskar mutumin da ya ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fahimce ta, ya kuma ɗauke ta yanda ya ji ta ɗin nan, ya isar da ita ga wanda bai ji ba. Ta iya yiwuwa wanda zaka isar mawa ɗin nan ya fika fahimtar tarin sirrika da hikimomi da suke a cikin wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe mai isar da sunnar annabi yana da addu'a ta musamman daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aiki ne mai falalar gaske, aiki ne da fa'idarsa mutum ba zai iya kiyace idaice ta ba. Ni da ke yanzu a ɗaiɗaikunmu, fata kullum kake wani nagartaccen mutum da kake kyautata mishi zato da matsayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka addu'a wadda take ta alkhairi. Iyaye idan muna da su a raye, saboda yadda muka san annabi ya gaya mana irin tasirin addu'o'insa, fata muke kullum mi su sa mana albarka, su yi mana addu'a domin samun nasarar rayuwar duniya da ta lahira. To ina ga addu'a daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ki gane idan kina yaɗa sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, to insha Allah kin yi wannan abin bisa yadda Allah da manzansa suke so, zaki dace cikin waɗanda annabi mawa wannan addu'a ta Allah ya haskaka fuskar waɗanda suka yi wannan babban aiki. Wannan kamar matashiya ce na musan muhimmancin abin da za mu yi magana a kan shi ɗin, ma'ana sunna Da kuma yaɗa ta, mecece sunnar, mecece fa'ida ta, me wajabcin binta, ya matsayinta yake a shari'a. To yanzu sai mu shiga cikin maganar mu kai tsaye. Gudunmowar da mata za su iya bayarwa gurin yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko da ya kamata mu fara fahimta shine umarni na Allah Maɗaukakin Sarki da ya saukar a wannan al'umma a karo na farko ga manzansa shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Abu na farko da aka fara saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama na wahayi shine me? Kayi karatu. Wannan karatu kuma ba an keɓance maza kaɗai an ce banda mata ba, domin bisa ƙa'ida da take Alƙur'ani, idan Allah ya amfani da lafazi wanda yake na maza, to yana nufin muminai maza da mata duka sun shiga ciki, sai fa an samu dalilin da ya togace mata daga ciki. Mu kuma har yanzu muna neman wani dalili da za a bayar guda ɗaya da za a ce gashi ya togace mata da cewa ba a yadda su yi karatu. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki da ya saukar da umarninsa na ne a yi karatu a nemi ilimi, to yana yi ne da ɓangaren mata kuma yana yi ne da ɓangaren maza ala sawa. Kawai inda bambancin yake shine kowa zai yi amfani da gwargwadon damar da ya samu. A matsayinmu na mata mun sani cewa muna ƙarƙashin iko na iyayenmu maza ko kuma mazajenmu da muke aure ko kuma wani wanda yake a makwafinsu. Dole sanda za mu yi karatu sai mun sami izininsu da sahalewarsu, sannan idan za mu fita daga gidaddajinmu sai mun fita a yanayi da shiga wadda take ta shari'ar musulunci. Sannan in mun je gurin karatun nan mu kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki a gurin wannan al'amari. Amma hana karatun, musamman karatu na addini, ba yi da asali, domin inda mace bai halatta ta je ta nemi ilimi ba, to da lokacin da mata suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke mishi korafi na cewa ya Rasulullahi, maza sun fi mu samun tagomashinka, su suke zama da kai a masallaci, su yi tafiya da kai, su je da kai gurin yaƙi, su zauna a kusa da kai kullum suna kwasa suna kwankwaɗar roman ilimi daga gurinka. Ya Rasulullah, ba za ka sa mana wata rana ta musamman da mu ma za mu zo mu zauna ka yi mana karantarwa ba? Bai ce ku koma gida ba ku da hakkin ku yi karatu ba, sai ya sanya musu rana ta musamman wadda yake haɗuwa da su, yake sanar da su abin da ya shafi addininsu da rayuwarsu. Khutba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan yayi ta idi ya gama da ɓangaren maza, yana tafiya gurin mata ya je ya yi musu khutbar su ta musamman. Ashe karatu da ilmantar da mata yana da asali a cikin addini. Da haka mu gane wannan a karo na farko. Abu na biyu, a matsayin wadda kike so ki yada sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ki sani cewa ba fa al'amari ba ne bana da ka. Yanzu mun dan yi maganar kaɗan daga cikin falaloli kawai, wata ta hammas sai ta ji kai, ai da na koma yau zan saka littafi, zan fara, zan buɗe majalisi, zan kira makota, zan yi kaza. Al'amarin ba da ka ake yin sa. La budda min at-ta'allum qabla at-ta'lim. Dole ki koya kafin ki koyar, saboda mai faqidu shay'i la yu'ti, wanda bayi da abu baya badawa. Bai yiwuwa ke baki mallaki abu a hannunki baki ce zaki ba da shi. Da haka ki samar da karatun ke a karan kanki, sannan ki isar da shi ga wani shi. Neman ilimi kuma, kamar yadda muka sani, yana da ƙa'idoji da matakai da ya kamata a ce duk mai fatan ya bi ya samu tagomashi na ilimi, ya samu rabo mai yawa a cikinsa, to sai ya bi a sannu a sannu kuma ya bi mataki mataki. Baka zuwa ka ɗane daga matattakalar bene ta biyar ka ce daga can zaka fara bayan ka bar huɗu a baya. Labudda idan kai wannan za a samu rauni, wallanka zai fito nan da nan a fili, kuma nan da nan za a kai ka bango, kuma kai ma ba za ka samu fa'idar da ake buƙata a samu. Abin da ake so shine bin mataki mataki. Mafificin ilimi a addini shine mai Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani shine yake a kan gaba. Don haka kina so ki koyar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ki yi ƙoƙari ki samu rabanki a cikin Alƙur'ani, domin sunna ɗin tana yi mawa Alƙur'ani ne hidima. Kuma kamar yadda muka faɗa, suna cike junansu ne, ma'ana suna ƙarfafa junansu, suna bayyana abin da yake na shari'a a tare. Don haka ki yi ƙoƙari ki samu rabuwa Alƙur'ani. Mafi ƙaranci shine a ce kin yi itqanut tilawa. Za ki iya buɗe Alƙur'ani kowane feji, kowane shafi kina kallo ki karanta ba tare da kuskure. Wannan shine mafi ƙaranci a matsayinki na wanda kike so ki yaɗa sunnar Annabi. Mafi ƙaranci. Fin haka an so a ce kin samu kin haddace wani ɓangare na Alƙur'ani.
An so a ce kin samu kin haddace kaso mafi yawa. Ga wadda Allah ya ba ma babban rabo kuma sai ta haddace Alƙur'anin gaba ɗaya da ka. Don haka karki hana kanki rabo na Alƙur'ani in kina son ki shiga irin wannan layi na yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haddaki da Alƙur'ani da iya karanta harfansa baya isa shi shi kaɗai. Sai kin san wani abu na cikin ma'anonin abin da Alƙur'ani ɗin ya faɗa, saƙon da Alƙur'ani ya zo da shi. Ya zamanto idan an ja aya kina kama tasha, irin yadda ake kama tashar rediyo ana tuning, to za ki ɗan ji kina hararo me ake nufi. In son samu ne kuma ya zamanto kin san da yawa daga cikin ma'anonin Alƙur'ani ɗin, domin wannan zai taimake ki gurin fahimtar idan kika ci karo da wasu hadisan ki gane me suke nufi kai tsaye. Me Allah yake nufi a nan da ya ce kaza, me manzansa yake nufi a nan gurin da ya ce kaza. Bayanin da Annabi ya a wannan hadisin yana fashin baki ne a waccan aya. Ko wannan ayar da ta zo, oke, to ita ce take magana akan wannan hadisin da na ji. Ya zamanto dai kina da fahimta ta Alƙur'ani daidai gwargwado, musamman ta hanyar jin karatuttuka na malamai da bibiyar su a irin inda suke ba da karatuttuka na addini bisa sauƙi da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar mana a cikin wannan al'umma. Muna da hanyoyi da yawa da za mu tara ilimi mai yawa cikin sauƙi. Kina ɗakinki za ki ji karatun da aka yi a Lagos, za ki ji karatun da aka yi a wata ƙasa ma. An yi recording ɗin shi an turo. So da haka kar ki haramta wa kanki yawaita sauraron karatuttukan malamai da fashin baƙin su ga Alƙur'ani, wannan zai taimaka miki. Da haka a karo na farko ya zamanto ke ɗaliba ce ta Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma ɗaliba ce ta sunnar a karan kanta. Domin bai yiwuwa kawai dan kin san Alƙur'ani sai ki ce kawai shikenan kin zama malamar hadisi. Dole shi ma sai kin koye shi, shi ma kuma mataki-mataki. A matsayina na ƙaramar ɗaliba da ban karanta Arba'unan Nawawiyya ba, idan na ɗauko Bulughul Maram na saka shi a gurin malami, zan fuskance shi yadda ya kamata? Ba zai yiwu ba. Idan a matsayina na ɗalibar da wataƙila Bulughul Maram zan iya, sai na je na ɗauko Kutubus Sitta na sa a gabana na ce da su zan fara, zai yiwu? Bai yiwuwa. Da haka bin mataki-mataki lallai a ilimi yana taimakawa daga kaɗan. In kika iya wannan sai ki ƙara na gaba, in kika iya wannan sai ki ƙara na gaba. Kuma wannan kamar yadda na faɗa ɗazu yana zamantowa cikin sauƙi a wallahi yanayin rayuwar da muke ciki a yanzu. Hanyoyin sadarwa ko kafafen sadarwa ɗin nan na zamani suna taimakawa da gasken gaske, irin yadda ake buɗe shafuka da zauruka na karatuttuka na malamai da za mu riƙa bibiyar su da littafinki a gida da alƙalaminki, malami ya yi karatu a masallaci, kina zaune kina ji kina bi, abin da baki gane ba sai ki yi ƙoƙarin ki nemi waɗanda yake sun fi ki sani kuma suke da ido a al'amarin domin su haska miki shi. Amma kar ki ɗauka cewa za ki zama malamar kanki. Ba shi yiwuwa ɗan adam ya zamo malamin kansa. Dama ai ilimi me ya zamanto wane ne an wane, wane ya sanar da wane, wane ya sanar da wane. Ilimin addini wane an wane an wane an Rasulillahi shine ilimin gaskiya. Amma ilimin da zan zauna ni ni kaɗai in ga idan na sa littafi wai saboda na iya Larabci ina ganin zan fahimci yaren addini da nusus na shari'a, zan wahalar da kaina. Domin bai zama lallai in fahimci saƙon da ake so a isar ba, bai kuma zama lallai in fahimci akan wane gaba ko akan wane bigire ake wannan maganar ba. Samun malamai waɗanda suke nagartattu shine zai taimaka mana gurin cimma wannan manufar da ake so a cimma. Idan muka kalli sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun a farkon al'amari ta hanyar koyarwa, ta hanyar yaɗa ta a tsakankanin mata, za mu ga cewa yanda Annabi ya yi wannan addu'o'i ko ya kwaɗaitar na cewa a koyar da sunnarsa, to ba fa yanzu aka fara ba. Tun a lokacinsa, sahabbansa da suka fahimci ƙarfi da girma na wannan al'amarin sai suka zage dantse, tun daga kan matayen gidansa har zuwa sahabbai mata, suka ware ƙwanjinsu gurin samun tagomashi a cikin wannan addu'a ta Manzon Allah. Gurin samun wani yanki na aiki da su ma za su bar shi ya zamanto musu sadaka jariya, domin mun san ilimi yana daga cikin abin da zai kasance yana gudana bayan ran ɗan adam yana samun lada. Da haka sai suka sunnanta, suka gadar, suka ɗabi'antar da wani aiki wanda yake mai matuƙar muhimmanci na isar da abin da suka ji daga Annabi zuwa ga wanda bai ji ba. Sai ya zamanto mai sun kafa ɗan ba akan al'amarin, wa'inda suka biyo bayansu sai suka ci gaba da ɗorawa akan wannan aiki da suke yi. Tun da yake muna magana ne akan mata, Mu ɗauko misali da uwarmu uwan muminai, As-Siddiqa bint Siddiq, Aisha bint Abi Bakr, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, radiyallahu anha wa ardaha. Malama hazaka, basira, fahimta, yalwar ƙirji, kaifin harshe, duka Allah Maɗaukakin sarki ya bata harshen da za ta isar da saƙo cikin ƙanƙanin lokaci a taƙaitattun kalmomi. Mai fahimta ce da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tana sa lura, tana fahimta. Ya kasance ta fitar da ilimi daga gurin Annabi mai yawan gaske a matsayinta na matar shi da take samun lokaci da shi a wasu lokuta na musamman, wanda watakila waɗanda suke waje ba za su iya samun wannan lokacin ba, ba za su iya samun wannan mawaƙif ɗin da ita a matsayinta na matar shi a cikin gida ta gani ko take tattaunawa da shi ba. Domin lokacin mutum da iyalinsa lokaci ne na musamman, lokaci ne na sakewa. Abinda mutum zai yi a majalisi a waje da ɗalibansa ko da abokansa ko da abokan yau da gobensa ba irin shi ba ne ba zai yi a cikin gida. Ɗabi'un da mata za ta faɗa akan mijinta na halinsa da me yake yi ba irin shi ba ne wanda wani a waje zai faɗa. Da haka sai ta yi amfani da wannan dama ta kasance kallabi tsakanin rawuna tun a lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ta kasance cikin mutane bakwai mafiya rawaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith 'an al-mukhtar khayr mudar, Abi Hurairah, Sa'd, Jabir, Anas, Siddiqah wa Ibn Abbas, kadha Ibn Umar. Tun a lokacin Annabi an sa ta cikin maza guda bakwai, ita ce cikonta bakwai ɗin su shida a cikin mafiya ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ashe ba yau aka fara yada sunnan manzon Allah ba. Wannan aiki ne na Nana Aisha radiyallahu anha ta kafa ma wa mata muminai da ake so su bi wannan tsari da wannan aiki da ta kasance tana. Da haka duk cikin littattafan sunna ingatattu in kika bi zaki ci karo da hadisan Nana Aisha. Ga ‘yar uwarta abokiyar zamanta Zainab bintu Jahsh radiyallahu anha, ita ma ta kasance tana ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta rawaito hadisai da yawa da yawan gaske. Ina san zaton mun san labarin Zainab wadda Allah madaukakin sarki ya saukar da faɗin sa, wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah. Matar Zaid bin Haritha da ya rabu da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Ita ma mace ce da ta yi riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai yawan gaske, kuma kamar yadda ake buɗe manyan littafa a samu ruwayarta, a samu ruwayar Nana Aisha, haka ita ma ake buɗe manyan littafa a samu ruwayarta. Wannan misali guda biyu tal daga gidan Annabi ya ishe mu abin haskawa kuma abin dogaro. Waɗanda suka biyo bayansu daga tabi'ai mata, su ma ba su ƙasa a gwiwa ba gurin ɗorawa akan aikin da waɗannan nagartattun mata suka kafa. Mu ɗauki misalin Hafsa bintu Sirin rahmatullahi alaiha, ‘yar uwar Muhammad ibn Sirin. Al-Imam Az-Zahabi da ya tashi tarjama ta ya ce thiqa ce, ma'ana in ta faɗa to ana yadda da abin da ta faɗa saboda mai gaskiya ce, an tabbatar da adalcinta. Ta shahara da ibada mai yawan gaske, malama ce bujima abin da ya shafi fiqh da hadisi da Alqur'ani mai girma. Dan uwanta Muhammad ibn Sirin, wannan tabi'in da kuke ji ana maganar shi a cikin littattafa da irin yanda yawa addinin musulunci hidima. Idan al'amari ya shige mishi duhu ko aka zo aka tambaye shi abin da bai sani ba Alqur'ani, yana ihala da aje gurin Hafsa bintu Sirin rahmatullahi alaiha. Da haka ita ma wannan bijiman malama ce ta hadisi ko sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kutubu sita cike suke da riwayoyin da wannan baiwar Allah ta rawaito. In muka sauko a hankali a hankali ƙasa ƙasa a cikin ƙarni na uku, za mu ga muna da Asma bintu Asad. Ita ma wannan rawiya ce ta hadisi wadda ta yi zamaninta, a lokacinta ake buga misali da ita. Ƙarni na huɗu muna da Fatima bintu Abdurrahman bin Abi Salih al-Harrani, ita ma wannan marwaiciyar hadisi ce. Ƙarni na biyar muna da Karima bintu Ahmad bin Muhammad al-Mirwaziya. Haka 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 har zuwa baya bayan nan wanda muke fata kuma a yanzu ma ya ci gaba. Mata zakakurai wanda suka kasance sun ɗauki saƙon isar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin aikinsu da za su gudanar. Kamar yadda na faɗa, yanzu wataƙila ana magana akan sunna sai wasu su ɗauka cewa ai mata ma wataƙila ba sa riwayar hadisi, ko kuma tun daga kan matan Annabi ko lokacin Annabi da za a ce an wance zancen ya ƙare, wanda suka biyo baya duk 'yan sauraro ne. To ba haka al'amarin yake ba. Tun daga lokacin Annabin nan da waɗancan suka yi fice suka ba da gudunmowa, Idan aka ɗauki misali na kutubu sitta ɗin nan dai da su ne dai marji'i na farko mafiya girma da aka san su a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci, za mu ga cike yake da riwayoyi na mata, sawa'un kai tsaye daga sahabban mata ne ko kuma waɗanda suka ba da ilimin ko suka jiyo daga gare su su ma su kasance mata. Ina fatan an fahimci me nake nufi. Ma'ana ya kasance sahabin da ya rawaito hadisin mace ce ba namiji ba, ko kuma namiji ne ya rawaito hadisin amma a cikin silsila ko a cikin sanadin za a tsinci mace a cikin waɗanda suka iso da wannan hadisin zuwa ga mawallafin wannan littafi, wanda kusan malamai suka fidda adadin cewa za a iya samun mata a cikin kutubu sita wanda suka yi ruwayar hadisi kamar sahabbai ana da mace misalin 115 daga cikin sahabbai mata. Akan kuma abin da ya shafi tabi'ai, su ma suna nan da yawa, suka ce za a iya samun mace 100 da guda uku, biktilafin sunayensu kuma biktilafin cikin littattafan da suka rawaito wannan hadisin tabi'ai ɗin har zuwa ƙasa ga waɗanda suke bayansu. Shi sa malamai na wannan addini mu gane fa mu subhanallah addinin mu ɗan gata ne. Duk wani aiki da ake buƙata yanzu waɗannan duk sun gama mana wahalar wallahi. Sun tattara, sun haɗe guri guda, sun fidda zare da abawa, sun cire tsakuwa da ƙwaya, duk komai a shirye yake a cikin littafin. Shi sa adadin ma waɗanda suka yi ruwaya za a ce wance ta rawaito hadisi kaza, wane ya rawaito hadisi kaza, wane ya yi kaza. Dan haka akwai wanda suka ƙididdigi idan aka bi kutubu sita ɗin nan gaba ɗaya, Bukhari, Muslim, Nisa'i, Abu Dawud, Ibn Majah, malama ba ni ɗaya. Na manta na shida. Wannan kutubu sita ɗin almashhura suka ce idan aka Tirmidhi, Allah ya jazaki khair, Tirmidhi, idan aka bi su za a iya cire hadisi guda 2764 waɗanda mata ne suka rawaito su. Ashe adadin ba ƙanƙani ba ne ba, kar ku ji muna ta kiran tsilla tsilla ko an ce mace 103 a cikin tabi'ai da wanda suka biyo baya, ko mace 115 a cikin sahabbai, mu ɗauka kowace watakila hadisi ɗaya ne tal, adadin yana da yawa. Kuma haka wannan shine asali da ya kamata a ce mun ɗauke shi abin dogaro. Kuma mu fahimci wani abu na musamman da riwayoyin mata galibi daga cikin sahabbai suka zamanto sun bambanta da shi daga riwayoyin maza. Galibi sukan fi alaƙa da abin da ya shafi gundarin rayuwa da gudanar da ibada da kuma mu'amala da ladubba. Galibi hadisan mata ya fi zuwa ta wannan, ta yadda sai kiga an samu hadisi daga riwayar mace ita kaɗai ce ta rawaito wannan hadisin a irin wannan yanayin, kuma wannan hadisi nata ya zamanto hujja a cikin wannan babin da ta yi magana a kan shi ko ta rawaito wannan hadisin a kan shi. Kuma abu mai matuƙar muhimmanci kuma mai ban sha'awa shine waɗannan zakakuran mata da suka gabata ba su taƙaita aikinsu gurin haddace hadisan ko tattaro su ko kula da mataninsu ko sanadinsu ko riwayarsu ko ma me za a kira a iya wannan kaɗai ba, sun ba da gudunmowa ta mai matuƙar muhimmanci gurin me yaɗa wannan sanin da suka sani. Ma'ana ba wai kawai sun rubuta shi a cikin littafa sun ajiye ba. Yanzu ai duk muna maganar abin da suka yi ne a cikin littattafai, to sun ba da gudunmowa gurin abin da ya shafi ita karan kanta yaɗawar. Domin shi karan kanshi koyarwa ɗin da faɗa ɗin da a tambaye su su ba da sanin yaɗawa ne. Sahabbai idan al'amari ya shige musu duhu, aka samu saɓanin fahimta a wasu lokutan, menene hukuncin da annabi ya akan abu kaza bayan yayi wafati, an rasa waye zai zamanto hakan ɗin, sai a koma gurin Nana Aisha radiyallahu anha, sai a baje mata mas'alar, sai ta faɗi ta ji manzon Allah ya ce da kaza da kaza da kaza. Kun ga ashe ta koyar da maza kuma ta yi musu nuni akan hanya wadda take ta dace, hanya wadda take ta koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da haikewa dokoki ko iyakoki na shari'a da suka bayar akan mata ba. Shi sa za mu ga da aka tambaye ta ɗabi'u da hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗa muku mace ce mai fasahar harshe da hazaƙa. Ana tambayin ta me za ta ce akan ɗabi'un annabi, bari ta ba da jumla wadda za ta zamanto mai cikakkiyar ma'ana kuma mai faɗi da za ta tattaro komai, sai ta ce kana khuluquhul qur'an. Kana so ka san halin annabi? To ka duba alƙur'ani da abin da ya ƙunsa na ɗabi'u da halaye kyawawa. Wannan shine ɗabi'u da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A taƙaice ta ba da aiki gagarumi jajawur wanda sai an yi ɗauki lokaci mai tsayin gaske ana fayyace shi, domin bin Alƙur'ani daki-daki da samo abin da yake a cikin Alƙur'ani ɗin na ma'anoni da sirrika da umarni da ladubba da nagartattun halaye, abu ne da zai ɗauki lokaci mai tsayi, aiki ne kuma mai girman gaske. Sai ta ba da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama halinsa, to in kana so ka san halinsa, ka san Alƙur'ani. Duk abin da Alƙur'ani ya zo da shi kyakkyawa, to annabi ya siffanta da shi. Abin da kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni da shi ko ya hani da shi wanda yake mummuna, wanda Ƙur'ani ya hani da shi, to kuma ya hani da shi. To wannan ya ishe mu kamar wata matashiya ko wani guziri ko wata hujja da za mu riƙe cewa ashe lallai mata sun nemi ilimi. Kuma Allah da ya umarnin a nemi ilimi ba yana yi ba ne ba kaɗai da maza, yana yi ne da mata da maza. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta haka ɗin, ya ba wa mata dama. Sannan kuma mata da suka samu damar tun a lokacinsa sun yi aiki da ita, domin sun ji daga gare shi kuma sun isar a waɗanda suke a bayan shi. To yanzu mu idan muka zo muka kalli rayuwar mu ta yanzu, muna wani lokaci da za a ce an fice lokacin da mutum zai kulle kaya daga Kano ya taho Zaria ya ce ya zo neman sanin ilimin hadisin nan ingantacce ne ko ba ingantacce ba. An wuce wannan lokacin, domin malamai sun gama aikin wannan. An wuce lokacin da zaki ce sai na ji daga wane ne ya ji ma wane ya ji na wane ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk an wuce wannan. To yaya ne gudunmowar da ke zaki ba ma wa yanzu sunnar Manzon Allah wurin ɗaukaka ta da yaɗa ta? Wane irin aiki zaki, wane irin yanayi kike da shi da zaki ba da wannan gudunmowa? To ki sani cewa a matsayinki na mace kina da gudunmowa mai girman gaske da zaki bayar, domin mata suna taka muhimmiyar rawa gurin ingantuwar al'umma da ɗorewar kyawawan ɗabi'u a cikinta, kamar yadda suke ba da gudunmowa gurin me idan al'umma ta ɓaci, to daga gare su ake samun tushen ɓacin, domin su ne rabin al'umma kuma su ne masu tarbiyyantar ragowar rabin. Da haka abu na farko da zaki fara yi a matsayinki na ɗalibar ilimi, mace wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta da haske na sunnar Manzon Allah, to ki yi ƙoƙari ki yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga kan iyalinki a karo na farko. ‘Ya'yan da kika haifa karan kansu, ki fara isar musu da saƙon annabi kafin ma a je ga wani abu, domin waɗannan su ne wajibinki na farko. Kuma wannan ɗin shi ma karan kansa fa muna da iyaye mata waɗanda suke ba da wannan irin gagarumar rawa ɗin, suka ba da gudunmu wannan mai girman gaske tun a waɗancan lokuta ɗin na iyayenmu waɗanda suke ababen kwaikwayonmu. Mu duba labarin Maimuna bint al-Harith, inda ta ba da gudunmowa mai girman gaske gurin tagomashi a cikin rayuwar Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da wurin tarbiyyantar da shi da sanar da shi ilimi wanda yake na addini wanda ta ji daga annabi, gurin ɗora shi akan bigire wanda yake ingantacce. Waye Abdullahi ibn Abbas? Kowa a nan gurin ya san sa, ya san irin gudunmowar da ya ba ma wa addinin musulunci akan abin da ya shafi Qur'ani da tafsirin Alƙur'ani ɗin shi karan kansa. Mu duba mahaifiyar Anas bin Malik radiyallahu anhu, hadimin manzon Allah, wato Ummu Sulaim bintu Milhan, irin gudunmowar da ta bayar gurin kawwana ɗanta Anas bin Malik, da irin yadda ta sadaukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya koyo daga gurinsa, kuma ita ma ta ɗora shi akan ɗabi'u waɗanda suke kyawa, domin in ba nagartacciyar uwa bace da ta damu da tarbiyyar ɗanta, inda ba nagartacciyar uwa bace ba da take so ɗanta ya samu tarbiyya ta addini da koyarwa annabi, da ba za ta ɗauke shi ta sallama shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wata rana annabi ya zo wucewa ya tadda yara suna wasa da Anas a cikinsu, sai ya aiki Anas bin Malik. Ya aike shi, mahaifiyar shi bisa ɗabi'a ta san irin lokacin da yake dawowa gida, sai ya jinkirin dawowa a wannan lokacin da ta saba ganin shi. Yana zuwa sai ta ce mishi, ina ka je? Sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ne ya aike ni. Sai ta ce, me ya aike ka? Sai ya ce, ba zan tona asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce, ban yarje maka da ka faɗa wa wani ko ka tona ma wani sirrin manzon Allah. A matsayinta na uwa nagartacce, ta koya mishi amana, wanda wannan sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta koya mishi gaskiya, ta koya mishi riƙe sirri. Da haka iyaye mata tun a irin wancan lokutan wallahi sun ba da gagarumar Gudumowa gurin kawwana malamai da suka ɗora su akan koyarwa ta addini, koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ke yanzu a matsayinki na uwa, ki gane cewa kina da gudunmawar da zaki bayar a rayuwar 'ya'yanki sama da kowa. Sama da kowa. Ki sa wa zuciyarki wannan cewa idan ɗanki ya zamanto nagartacce, to bayan falalar Allah Maɗaukakin Sarki sai gudunmawarki ita ce akan gaba. Domin ke ce kike kusa da shi sama da kowa, musamman a ƙananan shekaru. Ke ce kike da saƙon da zaki isan mishi cikin sauƙi, kuma kika fi kowa saninsa da ɗabi'unsa da halayensa, kika san yadda zaki biyar da shi. Da haka isar da saƙon sunna ya zamanto ki fara shi me akan ƴaƴanki, ki ɗora su akan ɗabi'u da halaye nagartattu da sunna ta koyar. Muna gani a hadisai da yawa, muna cin karo da su yanda malamai suke koya mana kullum, kuma muna ji Annabi ya ce a koya wa yaro kaza, ya gulam sammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik, sunna ce ta Annabi. Ya gulam, in an san yaren Larabci an san me ya gulam take nufi. Ashe yaro tun yana ƙarami ake ɗora shi akan sunna. Ke ma ki ɗora ɗanki akan irin wannan koyarwa ɗin. Ya Annabi yake yin kaza, ya Annabi yake barin kaza. Ki fahimtar da shi, ki bashi labarin sirar Annabi, domin wannan ma sunna ne, tunda tun a farko mun ce min aw wasfin khalqiyyin aw khuluqi. Da haka hali da ɗabi'u da halaye da halitta na manzon Allah duka sunna ce. Mu sanar da 'ya'yanmu, yana daga cikin raunin da muke da shi yanzu, rashin sanar da 'ya'yayenmu tarihi na musulunci da muke da shi nagartacce, tun daga kan Annabi har zuwa sahabbansa har waɗanda suka biyo baya. Kuma tarihi yana da matuƙar muhimmanci wurin seta rayuwar ɗan adam da seta tunaninsa da sanya mishi manufa. Yaron da ya taso an saba buga mishi misali da nagartattun bayin Allah, kullum zai kwaɗaitu da me ya zamo kamar su. An gaya mun wani, an ce mun wani halinsa kaza, sakamakonsa kaza, yayi kaza, yayi kaza, sai ya zamanto su ne a ran shi. Ba irin yanzu yanda muka bar ƴaƴayenmu ƴan Hausa fim su ne madubinsu ba, ƴan raye-raye da kaɗe-kaɗe, ko yaro yana kallon su, ƴan bal, ƴan kaza, su suke fatan su zamo, saboda ban ba su abin kwaikwayo ba. Mu ba su kyakkyawan abin kwaikwayo daga sunna. Wannan yana daga cikin wajibinki na farko da kuma hanyar da zaki bi gurin yaɗa sunna ɗin ita karan kanta. Wannan sadaka ce jariya kika yi mawa kanki, sadaka ce da za ta gudana miki bayan babu ke, domin tana daga cikin abubuwa guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata cewa za su amfani mutum bayan babu shi. Idan mutum ya rasu, komai nashi na tsaya sai ɗaya cikin abubuwa guda uku: awwalun salihin yad'u lahu, ko ɗa nagartacce wanda zai kasance yana mishi addu'a. Da haka in kika ɗora ɗanki akan nagartacciyar tarbiyya, akan sunna, kuma ya san cewa yi miki addu'a ɗin shi ma falala ne a gare shi, kuma nema miki sauƙi ne da rahamar Allah Maɗaukakin Sarki, to zai tabbata yana yi miki wannan addu'ar shi ma har ƙarshen numfashinsa. Wannan a mataki na farko kenan a cikin iyalanki. Mun gama da 'ya'ya, sai abin da ya shafi miji. Ɗalibar ilimi ce ke, Allah ya sahale miki, ya sauƙaƙa miki, ya zaɓe ki ba don iyawarki ko dabararki ko wata gwanancewarki ba, rahamarsa da falalarsa ya zaɓo ki cikin ɗaruruwan mata, ya sa kike zuwa Darul Hadith kina koyar sunna. Mijinki shi kuma ɗan kasuwa ne, watakila tun daga karatun Islamiyya ya yi bai bai da koyarwa, ya yi bai bai da shi ta hanya wadda yake ta kamata, ta hanya wadda take cike da girmamawa da ganin girmansa da darajarsa. Rashin ilimin san Allah ya basa da kimarsa, kuma yana nan da wajibcin ki mai biyayya. Wannan an zo magana karatu, to ana magana wani abu ne daban, kuma ki ba da cewa ke ɗalibar sunna ce ta gaske domin ki kiyaye masa alfarmarsa. Wasu matan in suna ganin suna da ilimi sama da mazajensu, sai raini ya shiga ciki. Haka ne ko ba haka ba? Halin mata ne, duk mun san kanmu. Ɗabi'un mace ne, wasu matan in suka samu ilimi to sai su ga miji abin rainawa ne, ba ɗauke shi a bakin komai ba. Larabci in aka yi baya ji, in an ce hukuncin kaza bai iya ba, sai ta riƙa ganin shi yayi ƙasa, kuma wannan ba daidai ba ne ba, kuma kin ci amanar ilimin da Allah ya azurta ki da shi, domin ilimin bai koyar da ke haka. Naka ki kira mijinki, ki kira 'ya'yanki, ya zamanto gidanki karan kansa kin ɗora shi akan turba ta sunna. Wannan shine hanya ta farko da za mu bi gurin yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da wannan ne duk wanda ya sallama a gidanki, ya ga zubin zaman gidanki, ya ga ɗabi'un ƴaƴayenki, ya ga mu'amalarki da mijinki, mu'amalarki da abin da duk yake kewaye da cikin family ɗinki, sai abin ya bashi sha'awa, sai ya gane a cikin sunna tsira yake, a cikin ta kwanciyar hankali yake, a cikin ta samun jin daɗin rayuwa yake, saboda ya gani Misali na ganin ido sama da na labari, kuma ya yarda da haka ɗin. Abu na biyu, ko kuma wuri na biyu da za mu ba da gudunmuwa gurin yaɗa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ƴan uwa da makusanta. Allah da ya aiko manzansa, da'awa tun lokacin tana mataki na sirri, sanda aka umarci annabi da ya fara ba da umarni na da'awa, ya yaɗa ta, ya fito da ita, mai Allah ya ce mai? Wa anzir ashirataka alaqrabin, ka kira ƴan uwanka waɗanda suke kusa kusa, dangi, ƴan uwa makusanta. Da haka in Allah ya miki tagomashi, ya miki ni'ima da cewa ke ɗalibar ilimi ce da kika fahimci sunna, kar ki yi mawa ƴan uwanki da danginki da makusantanki ƙwauro. Ki sanar da su daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da ki. Wannan sanarwa ta fannoni daban-daban. Kamar yadda na faɗa, a cikin mu'amala ma ana yaɗa alkhairi, ana yaɗa da'awa, ana yaɗa sunnar annabi a cikin mu'amalar da zaki. Duk abin da zaki yi ya zamanto kin mu'amalance su da kyakkyawa, sai su fahimci ashe ɗaliban sunna na musamman ne. In zaki yi musu mu'amala, su ga mu'amala wadda take cike da mutuntawa da sanin daraja ta ɗan adam da kiyaye hakkokinsa, sai su gane, su fahimci sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama haske ce. Inda duk kuma aka samu bigire da dama da za a ja hankalinsu a nuna musu, to ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kar ki ɗauka dan kin sani sama da su baki da aiki sai musu. Da an je an zauna an ce kaza ba daidai ba ne ba, kaza daidai ne, a'a mu kaza, mu ba haka aka mana ba, ki nuna musu wani fifiko, wata ƙafafa, ke kin iya, ke kin sani, ba su yarda da ke. Abin da ake so, ki yi da'awa cikin hikima, cikin kwantar da kai, cikin amfani da lafuzza yanda suka kamata, cikin amfani da lokaci karan kansa da za a yi wa ɗan adam da'awa, lura ake yi da shi. Wani mai karɓa ne a sa'ilin da kika yayi kuskuren a take yanke ki nuna mishi, wani kuma in kika mai take yanke matsala za a samu, wani sai daga baya, wani sai da dabara, sai kin bi dama dama, kin miƙe, kin karyo, kin yi round about, kin yi mai, sannan zai yadda. Wani ko kai tsaye in kika gaya mishi zai fahimta kuma zai ɗauka. Annasu taba'i, kowa da irin ɗabi'unsa da halayensa. Da haka duk wannan yana cikin hikima ɗin. Ki yi amfani da hikimarki da basirarki da Allah ya baki, da kuma lura da irin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gudanar da da'awarsa, sahabbansa suka gudanar da da'awarsu, ke ma ki ɗora kwafin wannan, ki yi ƙoƙarin kwaikwayon su akai. Da haka guri na biyu da zaki yaɗa sunnar annabi shine tsakanin ƴan uwanki da makusantanki da Allah ya sa kina da fahimtar sunna sama da su, to kar ki ƙyale su a cikin duhun jahilci da bid'a, ki yi ƙoƙarin janyo hankalinsu da nuna musu ta hanyar bin hanyoyi daban-daban da kuma yanayi da gwargwadon hali kika samu. Wuri na uku da zaki ba da gudunmuwa gurin yaɗa sunnar Manzon Allah, wanda shine mafi faɗi, shine society ɗinki gabaki ɗaya. Al'ummar da kike rayuwa a cikinta. Za mu ɗauki abin gaba-gaba da damar da muke da ita ta abin da ya shafi yanayin rayuwa da kuma abin da zamani ya zo mana da shi. Duba da irin tasirin da kafafen yaɗa zumunta suke da shi, zan buɗe da shi domin shi ne zai janyo miki na kusa da na nesa, da na loko da na tudu da na gangare da na Najeriya da na Nijar da na ina diya tattara miki ami a tafin hannunki. Me dabara, mai wayo da Allah ya bata basira, Allah ya bata fatahi na abin da ya shafi sunna, tana ƙoƙarin ta isar da abin da ta sani ta hanyar amfani da intanet yanzu cikin sauƙi. Baki da iya iyakar inda saƙonki zai tsaya, baki da shi. Idan karatu kike yi a aji ke da ɗalibanki, kina sa ran cewa ɗaliban nan suna fahimtar ki kuma za su yi aiki da shi, ta iya yiwuwa wasu a ciki su sanar da wasunsu. Amma a intanet in kika ɗora abu, kina da iyakar adadin alƙalman da kike tunanin saƙon nan zai isa gare su? Baki da shi. Intanet ɗin nan kuma ta fannoni daban-daban, ta abin da ya shafi ita karan kanta shafuka na yanar gizo ɗin da kuma amfani da kafafen ko zaurika na sada zumunta, su Facebook ɗin nan, su Telegram, su wacece, su WhatsApp ɗin nan, ya zamanto kina da'awar sunna a wannan wuraren duk ƙanƙantar taballighu anni walau aya. Ko abu guda ɗaya ne a status ɗinki ki ɗora, ko abu guda ɗaya ne tura a group ɗinku na makaranta, ko abu guda ɗaya ne sa a kaza, wanda wannan in muka ɗauki misalin ƙasashen Larabawa, za mu ga wallahi yadda suka yi mana fintinkau wurin amfani da wannan damar ta social media. Za a buɗe karatuttuka, zaurika na malamai da ake yin karatu, ana koyar da addini a ciki. Kina wata duniyar, suna wata duniyar, amma kina fa'idanta da su, wanda nake fatan Wannan abun ya zamanto mu ma ya shigo cikin al'umma mu, musamman a ɓangaren mu mata ɗin, tunda yake ba kowa bace take da damar da za ta je makaranta, ba kowa bace ba take da damar da yanzu za ta zo ta zauna a irin nan wurin, ba kowa bace ba mijinta zai batta, wata ko an batta ƴaƴa da me wasu uzura uzura ba za su batta ba. Amma ta wayoyin nan ana wannan. A irin wannan gaban nake buga misali, ba dan wani al'amari ba ne ba na talla, saboda ma ba ma kuɗi suke karɓa ba. Abin ya burge ni kuma ya bani sha'awa, wata makaranta da suke da ita online irin wannan ta shafin Telegram, Alƙawarir, wanda ta ɗaliban ilimi ce mata zakakurai, duk da yake akwai maza masu koyarwa a cikinsu, amma mai mata ne masu asalin tunanin da gudanarwa. Yanda cikin sauƙi suke koyar da mata ɗaruruwa suna a ɗakunansu, a sako miki karatu ki ji, ai miki jarabawa, ai mai an yaye wa mata wani jahilci kuma an haska musu hasken sunna. Muna buƙatar irin wannan a irin wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ma wa fasaha ta zamani da sanin yaya za a bi wannan kurɗa-kurɗan ta intanet ki da awa da wannan abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Abu na biyu na abin da ya shafi ci gaban zamani shine samar da programs ko wasu application wanda yake za su taimaka gurin isar da sunna annabi. Wancan mun ce a intanet, wannan kuma wasu programs ne da za a sassauke a wayoyi. Wataƙila wani application za a samar na fassara hadisai ko tattaro karatuttukan wasu malamai da suka yi suka fassara wasu hadisai suka ku haɗa su guri guda, ki application ki yaɗa shi a duniya, baki san iya inda zai je ba, kuma ki san iya alkhairin da wannan zai tabbatar ba. Ki yi ƙoƙari ki ba da gudunmuwa a irin wannan. Abu na uku shine samar da wasu cibiyoyi waɗanda suke na musamman ne domin hidimar sunna. Ga misali a nan gurin muna ciki, yanzu da ba yi irin wannan ba da ba ma nan. To ki yi ƙoƙari ke ma ki samar da wata basma ta samar da wani abu, ki tattaro ƴan uwanki wanda watakila kun haɗu a tunani da fahimta na son ba da gudunmawa ga sunnar annabi, ku samar da wata cibiya. Cibiyar nan ta zahiri ce ko ta yanar gizo, duk ƙanƙantarta kar ku raina, duk ƙanƙantarta kar ki raina. Ɗazu kafin mu fara an ji malama tana magana la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a, kar ki raina kaɗan ɗin. Abin da ya shafi wayar da kan yan uwanki mata, ya za su yi tsarki, ya za su yi sallah, ya zamantakewar aure, ya matan annabi suka rayu, ya annabi ya ce a yi kaza, ya annabi ya ce a kaza, shi karan kansa annabin wane ne shi, ya yake, ya ɗabi'unsa, ya halayensa, ya ƴan uwansa, ya gudanar da rayuwarsa, ya kaza, ya kaza. Duka wannan muna buƙatar irin shi a cikin al'umma. Wallafe wallafe wanda yana daga cikin abin da ya rauni yanzu a cikin al'ummar mu. Ka hanya ta huɗu kenan, samar da wallafe-wallafe da za su zamanto suna yawo a cikin al'umma. Al'ummar mu al'umma ce ta karatu, domin shine wahayin farko, amma yanzu mun samu kanmu a koma baya akan abin da ya shafi karatu a hankali a hankali. Irin yadda da kake ganin wallafe-wallafe da yaranmu na Hausa yana saurin yawo, ana saurin yin sa, yanzu kamar ni nake fahimtar abin ya ɗan ja baya. A samu wasu mata da za su zo su tattaro wasu hadisai da suke magana akan mata musamman, akan hukuncin mata akan kaza, me sunna ta koyar da mata akan kaza, a haɗa su guri guda, a yi dirasar su, a cire ahkam da fawaid da kaza da kaza, a yaɗa a cikin mata. Wannan hanya ce mai girman gaske ta da'awa. Wannan tunanin da ya shigo cikin al'umma na yancin mata, an tauye mata, addini yayi kaza, a samu wasu gungu na zakakuran mata da za su zo su haɗo irin gatan da addini ya yi wa mata, su fito da koyarwar sunna ta yadda aka darashta mata, aka kimanta su, a yaɗa a cikin al'umma domin matan kansu su samu rigakafi akan irin tunani da da'awar da ake yi musu. Abu na gaba, samar da wasu programs waɗanda suke na musamman na zahiri na ɗaukaka sunna. Wataƙila za mu iya cewa za a iya zuwa a sanya wata gasa ta musamman, a ce za a yi wata gasa na yin rubutu akan fito da ɗabi'u ko halaye na manzon Allah a cikin gidansa, mu'amalarsa da iyalinsa. A baza sanarwa, a kawo forms a cike, kowace wadda take da kaifin basira ta zo ta cike form, ta kawo, ta je ta raba dare, ta fitar da rubutu da ilimi, ta bi littattafan malamai, a zo a kawo, a ba wa manyan malamai bijimai su duba a ga wani rubutu ne ya fi zamantowa zakaran gwajin tafi. An taimaki al'umma. Wanda ya samu nasara a fito da shi a yaɗa shi a cikin al'umma. Waɗanda ma ba su samu nasara ba, dama ba fatan shine gogayya ba, fatan shine su ma karan kansu su yi binciken kuma alkhairin ya shiga a cikin al'umma. Da haka buga irin waɗannan littattafai da samar da su a cikin al'umma abu ne shi ma wanda yake mai matuƙar muhimmanci.
Abu na kusan kamar bakwai zan ce ko na biyar shine samar da majalis na ilimi ɗin karan kansa. Irin yadda maza suke da majalisi na ilimi, ya ce a ce mace ce ‘yar uwarsu take zaune da su, za a sanya littafi a biyo shi tiryan tiryan. Ba don kan fasa muku kai ba, sai in ce yana daga cikin alherin da nake gani ni shaksiyan akan abin da ya shafi garin Zaria shine tun shekaru da yawa Allah ya muku wannan baiwar ta samar da majalisan ilimi na mata. Ko da yake galibi maza ne suke koyarwa, amma me karatun na mata ne, abin da ya shafe su ake musu shekaru masu yawa. To sai ya zamanto yanzu wa'innan wanda aka koyar ɗin a Zariyan nan suke karatu tun shekara da shekaru 10, 20, 20 da kaza, yanzu su ma ya ci a ce sun zamo sun samu wani tagomashi da za su karantar da 'yan uwansu mata su isu. Za a fi samun sakewa, za a fi samun fahimta, za a fi samun gane menene abin da ake so a isar. Kina da abin da kike neman ƙarin haske, za ki tambaya, saboda me kina jin 'yar uwarki mace ce, za ki samu sakewa. Don haka mu yi ƙoƙari mu raya wannan sunna wadda take mai girman gaske ta samar da majalisi na ilimi na mata da mata a tsakaninsu, su shiga keɓantaccen wuri, su sanya littattafa da hadisai wanda suka yake sun dace da su, wanda kai tsaye suna magana ne a ɓangaren mata ɗin, sai ya zamanto mata sun ƙara samun fahimta na abin da ya shafi addini. Duk da yake a wannan gaɓar zan ja hankalinmu na cewa lallai lallai ba kowa ba ne ba yake da damar da zai yi wannan ɗin. Sa littafi da koyar da shi da kaza ba kowa ba ne ba yake iyawa. Dole ya zamanto an samu mutamakkina wadda yake ta kwankwaɗi karatun sosai da gaske, ba kama kama da kama tasha ba. Da gaske malamai wanda suke nagartattu, wanda suke amintattu, sun ba da shaida, sun ba ta sahalewa na cewa ta koyar da ‘yan uwanta mata bisa jarabawa da fahimta na abin da aka gane cewa tana da shi. Sai ya zamanto ta zo ta koyar, ka a ɗauko da riɓa-riɓa ruwa-ruwa ta zo ta ɗora mata kuma madadin a shirya sai a kautar. Allah ya kiyashe mu. Abu na ƙarshe, wannan ga alhazawa ne. Yaɗa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zaki iya yin ta da aninin da Allah madaukakin sarki ya azurta ki da shi. Ta iya yiwuwa abin da Allah ya baki na ni'ima ba na ilimin ba ne, ba na basira ba ne, amma hajiya ce ke, akwai kwandala a banki, akwai gwalagwalai a loka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ma'sharan nisa tasaddaqna walau min huliyikun. Kina da wata dukiya da kike da ita, ɗauko ki sadaukar a wa'inda kika san aikin suke yi da gaske, ki taimake su akan da'awar, sai Allah madaukakin sarki ya baki lada. Wannan yana daga cikin hanya na neman aljanna. Sahabbai sun zo sun samu manzon Allah, ya Rasulullah, zahaba ahlud duthuri bil ujur, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fadaili amwalihim. Ki sallah, ki azumi tare da mu, amma Allah ya baki wata falla, ki ɗauko kwandala, ki ɗauki gagarumin wani aiki na addini na yaɗa sunna, ki ce to ke za ki ɗauki nauyin program kaza, a taro mata kaza, a yi musu daura akan abin da ya shafi an tattaro hadisai da suke magana akan tsarki na mata. Da Allah kin san adadin matan da za ta gyara sallarta da ibadarta a nan? Ba ki sani ba, domin ita ta sani, za ta sanar da 'ya'yanta, za ta sanar da kaza, za ta gaya wa maƙotanta, za ta yi kaza. Ke kuma naki raban kenan, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Haka Allah ya raba kowa da inda Allah ya bashi rabansa. Da haka ki yi ƙoƙari ki amfani da damar da Allah ya baki ta dukiya gurin ba da gudunmowa a sunnar Annabi da yaɗa haskenta. Kar ki ce ni ai bani da karatu, ki koma ki zuba ido. A'a, ke ma Allah ya baki wata hanya da ke ma zaki nemi aljannaki a wurinsa ta hanyar yaɗa hasken sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshen ƙarshe, abin da zan rufe mana da shi shine duka waɗannan abubuwa da muka ba da misalai wa ghairuhul kathir yana nan da yawa na irin hanyoyin da za a ba da gudunmuwa gurin yaɗa sunna. To mu gane cewa akwai wasu sharuɗa da idan aiki bai tattaro su ya haɗa an haɗa su da shi ba, to bai zama lallai wannan aiki a samu manufar da ake so a cimma ba, bai zama lallai a samu fa'idar da ake so a gani ba, bai zama lallai a samu sakamakon da ake kwaɗayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki ba. Abu na farko shine ikhlasi. Duk abin da zaki na taimakawa da'awar sunna, to ya zamanto ikhlasi shine tubalinki, shine tushenki. A koyanki ki yi ikhlasi, a koyarwarki ki yi ikhlasi, a da'awarki ki yi ikhlasi. Duk abin da zaki ya zamanto kin yi me, kin kafa mai tubali Da neman yardar Allah. Qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu din. Ya kasance kin tsantsanta niyyarki ga Allah madaukakin sarki. Abu na biyu, tunda muna magana ne akan yada sunna din, ya zamanto kina da fahimta na abin da kike yadawa. Kar ki zo kina ɗauko hadisai waɗanda suke masu rauni kina kafa hujja da su. Ki gane ruɓaɓɓe da mai kyau. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Abin a bayyane yake, kamar yadda nake ta nanata, malamai sun gama mana aiki da hidima. Sai ya zamanto duk abin da zaki faɗa gurin kare sunnar Annabi, gurin cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, Annabi ya hana kaza ko ya ce ayi kaza, to kina da kwakwarar hujja, ba kame kame ba, hadisi ruwa ruwa ba, hadisin Hausawa da zaki ji wani hadisi nan yayi ta yawo a cikin Hausawa ki rasa waye rawun hadisin, ki zo kina kafa hujja da shi ba. A matsayin ki na ɗalibar ilimi, ya kasance ingantattun hadisai ake ji daga wurinki. Hidimar sunna, in kina so ki samu ribarta, ki samu kaiwa zuwa ga abin da ake so a kai, to ke a karan kanki ki zamanto fitila ce ta sunnar Annabi. Ki zamanto fitila ce ta sunnar Annabi a cikin maganganunki da ayyukanki. Abin da ake umarni a kai a sunnar Annabi, to a ga kina yi. Abin da aka hana, to a ga kin hannu. Kar ki je ki taiwa mata wa'azi, ba kyau jin kiɗa, Annabi ya hana jin kiɗa, Annabi ya hana kaza, bikin gidanki ya tashi a ga kin kawo DJ kin dirya a ƙofar gida, baki taimaki da'awa ba. Ba kyau kaza, hijabi, shari'a ta mana umarni da mu sanya hijabi, mu suturce, mu yi kaza. Ƴaƴanki a gansu in ana biki ita ce kan gaba gaba gurin sa fitted gown, gurin sa wacece, gurin sa wacece. Dole ya kasance akwai mai aiki a cikin abin da kike faɗa, amma kar ki kasance fitila mai haska waɗansu mai ƙona kanta. Kullum so ake ki zamanto haske mai sanyi, mai sanyaya rayuwarki da kuma sanyaya rayuwar waɗanda kike isarwa da saƙon. Abu na ƙarshe wanda yake shi kuma mai matuƙar muhimmanci shine ƙoƙarin kauce ma wa bid'a da ƙirƙirarrun al'amura wanda ba su da tushe, ba su da asali a addini, ki kafa hujja da su gurin ƙaiwatar da aikin addini. Har kullum so ake koyarwa da sunna ta manzon Allah da ta sahabbansa da nagartattun bayi waɗanda suka gabata ya zamanto shine jagoranki. Irin yadda yanzu muka tunatar da junanmu ɗin nan, ya matan Annabi suka yi, ya tabi'ai suka yi, ya suka gudanar, to ya kasance mu ma mun kwaikwaye su. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Kai kamanceceniya da su ko da ba ka kasance irin su sak ba, domin kamanceceniya da mutanen kirki rabauta ne kuma samun nasara ne. Da waɗannan 'yan kalmomi nake roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon kasancewa jakadu na sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a duk inda muka samu kanmu, ya sanya albarka a sanin mu da da'awar mu da duk abin da muka sa a gaba na alkhairi a rayuwa, ya ba mu ikon barin abin da zai zamanto mana sadaka jariya bayan babu mu, ya ji kan iyayenmu da malumanmu da magabatanmu baki ɗaya. Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarmu, ya ɗaukaka sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama a lungu da saƙo. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.